Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM. Suna na Fuadu Umar, another episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Akwai kuma Malam Ibrahim Adamu yana nan tare da mu, muna ce mishi salamu alaikum, welcome to Kibla FM, Malam Ibrahim.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Fuadu Umar, ina maka fatan alkhairi da kai da iyalanka da masu bibiyar wannan shafi mai albarka.
A godiya muke a wato Malam Ibrahim. Muna fata kai da kuma family kuna lafiya, alhamdulillah. To wato Wannan episode na Me Ke Faruwa a Duniya zai kai mu wurare daban-daban duniya.
Alhamdulillah, lafiya kalau, sai alkhairi.
Akwai abin ban mamaki fawo, abubuwa na ban mamakin da ke faruwa, wani wasu ya sa ku dariya, wasu kuma kun tambaya, kai, ta yaya kuma haka? Ha, ka je off kada kanka ce ka sha dariya kuma ka sha mamaki yanzu nan Cable FM, let's go.
Gaskiya ne.
Malam Ibrahim, ka san duniya mu kowane minti ɗaya, one second, wani abu na faruwa. Kowane lokaci akwai abin da ke faruwa. Kuma wasu abin da ke faruwan kuma wani na nan she kwanta ma mutum da hankali, wani kuma she bari ka ji zafi dai kadan. Ka gani kana feel kamar ah, ya kuma abin ya faru. Amma ka sani duk lokacin da wani abu ya faru duka akwai darasi ciki. Rayuwa ke.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka magana yake ko ba haka ba ne, Malam Ibrahim?
Wannan magana haka take, Malam Fuad, daga mai hankali amma.
Beautiful. Ya faru wani lokacin ma da daɗi, wani lokacin da daci, amma karatun da shi an yi cikin kamar da ka faɗi da mai hankali.
Wannan gaskiya ne.
Wanda zai bibiya abin ya gane abin da ke ciki. To yanzu za mu tafi ina za mu farko? Farko bari mu tafi can kasan wato Russia, inda suke da wani fada tsakanin su da wani kasan da ke kusa da su, Ukraine. Akwai jiya an ta waye gari yau an ga wani sabon dokan da shugaban kasan Russia ya zo ya kafa. Wannan sabon dokan ya ce suna buƙatar mazaje da za su kai su su yaƙin na, amma yanzu sananin a situation da suke cikin, in kai ba dan kasa ba ne, ka fito Africa ko wani wuri kana cikin wannan kasan Russia, wai in ka zo ka rubuta sunanka kamar ka je ka yi yaƙin na wani, to in ka je ka yi, in aka dawo kenan fa, in aka dawo, domin ka san yaki ba zuwa da niyya za a je a dawo ne, za ana zuwa ne da ana zuwa ne da a cikin iko da iko Allah ake zuwa. Ba ka tashi ka ce za ka yaki in ka dawo, a ba yi haka nan. To ya ce wa in dai kai ba dan kasan Russia ba ne, kai mutumin Africa ne ko Asia ko ina ne, in ka rubuta sunanka cikin wato ɓangaren wurin yan aikin sojojin sun ka tafi yaki na wani, in aka dawo to an baka kwali citizenship na wannan kasan. To abinda In ka dawo kenan.
In ka dawo din.
Amma abin da ya ba mutane mamaki, Malam Ibrahim, shine kagan da daga Russia na kafin wannan yaki, in kai mutumin Africa ne, in baka da izini fawo, ba kwali na kasan ba, passport kasan, izini kawai ka zauna wannan kasan, ana fitinan ka da kyau, a doke ka a kuma da kan da ka fito. To akwai wani takardan da ake baka na permit. Wannan na permit na wani izini ne kamar shekara 3, 4 an baka dama ka zauna cikin kasan nan. Bayan ka kare wannan zaman nan ne, inda ka ya kasance ka yi aure tsakanin ka da wata matan Russia ko wani abu ne, shi ta yi maka takarda. To wannan izinin nan wanda ake baka ka zauna cikin kasan Russia, ji shugaban kasan su Vladimir Putin, wai baka buƙatar wannan ma, kai dai ka zo kawai ka rubuta sunanka ka te yaki na wani, ka dawo ya baka kwali citizenship na Russia, ka qualify. Wannan abin ya bar mutane sun gan kaman wato desperation kenan, wuri yayi wuri kenan. In baka ba ta kaka zai getare tsari a ce yanzu ga kana kasan ma ko baka da takarda, kai dai ka zo ka je yaƙin da an baka takarda ne. Wasu mutane Afirka da dama suna wurin nan suna tunani shin su te ka su te. To ni na da a yan sanda zan ba su, amma kafin ba su yan sandan ina so wato Malam Ibrahim, me ka fahimce da wannan abin da shugaban ƙasar Russia yake ya kawo ma wato baki da suka shigo cikin ƙasar shi, kamar su tafi yaƙin nai ba su takarda na wato kasan kasa a wannan Russia? Go ahead.
To alhamdulillah. Wato wannan Ne na farko abun ban dariya ne aka ce.
A gyara sayuwa na mama so kusa gyara sayuwa. Go ahead.
Eh, kana ji na yanzu?
Muna jin ka, a maintain. Go ahead.
Yawwa, abun yana da ban dariya, yana da ban mamaki, Malam Fuadu. Tunda inda za ka gane kuma akwai rainin hankali a ciki. Kamar yadda ka faɗa maganar yaƙi, lalle duk wani namijin da zai fita, to ba magana za mu tafi sai mun dawo, sai dai kawai abin da Allah yi.
Haka ne.
To sai aka ce abin da ba tabbacin za ka dawo a raye ko kuma a'a ka dawo da cikakkiyar lafiya. Sai aka yi ma albishir na wani abu cewar in har ka je ka dawo, sai ka je ka dawo za a yi maka wannan abu, wani abu ne wanda kuma yake da matuƙar wahala. To kaga abin akwai renin hankali sosai a ciki. Kuma wannan sai ya nuna abin ni ya bani ma mamaki, ya bani kunya. Wato abin da ake cewa abin ya zama rige-rige sakwaf. Ban san ko ka san wannan karin magana ba, Malam Fuadu.
Fasara muna ka faffasa shi mu fahimci.
Yawwa, rige-rige sakwaf abu ne wanda kana tunanin kana ka mashi ɗaukar nauyi, kana ɗauka sai ka ji ba komai ciki.
Empty talk.
To a yanayin shi, wato gaskiya ya nuna kai ne duk wallahi lokacin da aka fara wannan abu, Malam Buhari, ni abin da duk tunani zuwa yanzu kawai Rasha ta shafe Ukraine a doron ƙasa. To amma sai gashi wanzu wannan kaga yana nuna ma duniya cewar ya kasa, amma ya kasa nuna wa duniya cewar ya kasa. Mutum ne wanda bai da kima da mutunci a wannan gurin, amma ana ganin cewar a'a, lokacin amfaninka ya zo, saboda ana ganin cewar a'a, kai baka san kima da mutuncin kanka ba. Domin in har ka san kima da mutuncin kanka, ya za a yi gurin da ake tsangwaman ka har a zo a nuna cewar wani abu wanda za ka je ka sa rayuwarka kasuwa, cewar idan ka yi abin ka dawo za a yi maka wannan abin? Kaga akwai rainin hankali uba a cikin al'amuran.
Kisa in kai ne kana wannan ƙasar na Russia, ka kuma bako ne da aka ce ka zo ka je yaki a baka citizenship, za ka tafi ko ya?
A'a, haba Malam Fu'adu, ai sai dai kawai dama in na san in na je na ga alamar duniyar na gaji da ita ne kawai wannan. Kafin in tafi dama zan yi wasiya in raba ma 'ya'yana gado nan da na gida, ce to kawai ni duniya ta ishe ni.
Ka je ka sadaka da rayuwanka kenan.
Kawai shi kenan.
Ya salam. Ai to kaga wanga mutane mu daga Africa da dama suna tambaya shin su je su yi ko ka su yi. Suna tambaya suna su domin da yawan suna nan sun yawo ƙasashen duniya da dama ba su samu takarda ba. Yanzu sun zo cikin Russia, sun zo sun ji kuma ga shugaban ƙasar Russia ya zo ya ba su irin wannan offer ga suna tambaya. To ni ga ra'ayina, Malam Ibrahim.
Na'am, to zan jira ka.
Ra'ayina ma mutanen Afirka da ke wurin nan shine kar su je su yi wannan yaƙin da kar su yi.
Ɗaya muke kenan.
Kaga ina da dalilai abin da ya sa na ce kar su yi. Cikin dalilan nan ɗaya ya shiga daidai da abin da ka faɗa da zu cewa kaman kila baka dawowa, kila baka dawowa. To tunda yaki ne kila baka dawowa, kaga wannan kawai ya buƙaci ka zauna ka yi lissafi, ka yi tunani da kyau, ka duba abin ya kai ko dai aka tattara kawai ka koma kasan da ka fito kawai, ka je ka ci tuwo tuwo kawai, ka sha fura da ka je wani wurin abin da ake yin ga. Na farko, wannan yaƙin da ake yi ya fi sama, ya fi ƙarfin abin da shi wannan shugaban ƙasar Rasha ya yi tunani farko, domin da ya soma Da ya soma wannan yaƙin farko, sun zata kamar cikin kwana 3 za su ƙwace kasan Ukraine na.
Zahiri ƙwarai kuwa.
Kwana 3 fawo. Sai suka waye gari irin shirin da suka ganyen Ukraine sun yi na sun kamar kai babin nan ya ba haka nan ba ne fawo. Akwai wasu sojojin Russian da ake an kama su da wanda kuma suka aje bindigoginsu, da aka yi magana da su, sun ce wai an gaya musu kamar za su tafi yaki, amma suka tafi inda za su na ana jira a tarbe su da murna, mutane na jiransu, su ba su abinci, su ba su abin sha, wato dai kamar heroes ne. Shaida suka kai wurin nan, Suka gan kamar wutan da ake buga musu nan, suka ce wangan ga ba Ukraine ba ne. Shi yasa sai suka je suna zata kaman Amerikawa ke zuba musu, don wutan ya fi ƙarfi abin da suke samani. To da abin ya zo shi haka nan, da yawa sun ajiye bindigoginsu sun koma wasu ƙasashen duniya, ba su kara zuwa garinsu kuma. To wannan sojojin da yake an ba su training kenan fa, an koya musu aiki, su suka tafi.
Bare kai kawai wanda to ka ci kawai za a baka bindiga ka a ce ka tafi filin daga.
Ka gani, kai tuwo kawai ka ci tsawa aka ce an za baka takardan ƙasar garin ka zo ka doki ne ka tafi yaki. Ka gan wannan za kan nan chances ka je ka faɗi wurin nan yana da big. Shi sa ni ban ba da ra'ayi wani mutumin Africa ko wani foreigner da ke wurin da je nan. No, don't do it, kar ka yi.
Gaskiya ne.
Sa'an nan ga dalili na kuma na uku. Shine ka san in ka tafi yaƙin nan, wani lokacin nan ba halbin ka za a yi ka mutu ba, za a kama ka ne as a prisoner, ka gane? To in aka kama kan, ana zuwa je a ɓoye ka wani wurin da yake baka ga rana, daga bulala da safe shi rana shi yamma za ta yi maka.
Subhanallah.
Domin ka amayo abin da ka sani duka game da wanda ka yi tafiyan da su da kuma waɗanda suka sa ka aikin da sauransu. Bayan an kare karɓan wannan information ka, so da yawa kuma shi a halbe ka kuma a kashe ka. Da yawa ana musu haka nan. Wasu mutanen kuma in aka kama su a filin wannan yaƙin, ana duban kimansu, sai a doke su a yi siyasa da shi. Ka fahimce ni?
Na'am.
In ya zama na mutane manyan ƙasashen duniya ne, to shi a yi siyasa da su. To kai mutumin Nigeria ko wani wuri cikin Ghana ko Africa, kiman ka nawa ne a wurin mutanen Russia da Ukraine za ka zo?
Babu.
Ka gani? Shi yasa in aka kama ku a filin yaƙin nan, in za a dube kiman ku a yi siyasa da shi wurin wannan mutane na ba ku da kima, za a bar ku baya ne. Domin akwai lokacin da yake ana ce, kamar misali, Russia za ta ce sun kama mutane adadi kaza, Ukraine kuma su ce sun kama adadi kaza. To Ukraine za ta ba da sunaye wanda take so a sake, Russia kuma ta gwada wanda suke so a sake. Wanga Rasha a yi shawara ranar da za a zo a gamu wani wuri, ku kawo namu mu ba ku naku. Da wuya a ba da wanga lissafi a zuwa doke kai mutumin Africa a sa ka cikin lissafin nan, kai ka saura wurin nan baka da kima. Bai yiwa.
Bai yiwa gaskiya.
Yasa in ka je ka fada cikin wannan tarko nan, ka ji wuya. Kuma gwamnatin Nigeria da Russia ba su su zo su yi wani wai su wani exchange of prisoners, ba su yi, ba su wannan.
A ba su.
Haka kuma Ghana, haka kuma Africa, ba su yi. Da wuya, da wuya.
Ai da ka tafi, ka tafi kenan.
Da ka tafi, ka tafi kenan. Shi yasa in ka je da kwadayin wannan takardan da ya ce zai baka, shi ka je aka kama ka wurin nan, haka zaka ji wuya fawo, zaka ji wuya sosai, an ɓoye ka. Shi yasa ni a gani na, kar su yi kwadayin wannan wai za baka takarda shi sa ka je ka yi wannan. Don't do it, kaka yi, ka stay private. In dai aka masa maka ne kana wurin da ka koma kasanka da ka fito. In ka fito Ghana ne, ka koma wuri. In Nigeria ne, ka koma wuri. In Niger ne, koma wuri. In Libya ne, koma wuri. Inda ka fito duka, kai ko South America ma kake, kai kuma foreigner ne cikin Russia, suna baka abin nan, kama ka koma wurin nan. Kar ka yi wannan fadan nan, domin wannan muna batun Africa ta kasan South America, akwai garuka da daman da ke wurin da su kuma ana musu irin kallon da ake yi ma garukan Africa na, ko da yake an fi gan kiman su dai dan kaɗan, amma ba da nisa ba, ka gane? Haka kuma in ka tafi Asia, wurin nan kuma akwai garuka da daman da yake wurin shanin siyasa ba gan kiman su ko kaɗan. Su kuma wannan wuraren duka mutanen su na su ne ake jefa irin wannan tayi, su ake ma tayin ga. Ba wai wani baturen da yake ya fito America ko ya fito Canada ko ya fito Germany ko ya fito United Kingdom, ba irin su ake ma wannan tayi ba. Ana yi ma talaka ne, talaka ke ma. To shi sa nan mutum kaka fada cikin wannan tarkon da kaka yi wannan abin nan. A kowar su dai gaskiya waraka da muke magana ma shi ya tafi yo.
Shi ya tafi. So inda ka tafi kuma ne, Allah ya kiyaye ka. Eh, shi na addu'ar mu, shi ne gaskiya maganar na. Brother Ibrahim, ka yi magana kuma ɗaya kuma mu move on to our next stop. Eh, yi magana ta ƙarshe kan wannan subject. Na'am.
To alhamdulillah, wala fa da Allah saka da alkhairi. Wannan bayanai da kai ina bayan ka 100%. Gaskiya haka ne. Kuma abin da ma ya kamata wato mu duba inda duk bayanan naka suka ƙara fitowa, shi soja soja ne. Kawai haka ka fito daga gida, kawai ka ci tuwo ka sha shayi, kawai a ce za a ɗauki bindiga a baka ka je ka shiga filin daga. Kuma lokacin in tafiya za a yi, an yi shiri ne za a biyo ma kawai ka wuce. Wani lokaci kai wanda za ka je ka ta yi ma harban bindigan ma can, kai kana iya harban kanka ba tare da ka sani ba, tunda baka iya ba. To kaga kenan ashe kawai a'a, kawai kada ya zama cewar a'a, ita tana gayyatar mutanen Afirka ne wanda za ta zo ta kashe su ne kawai, shine ta fito da wannan al'amari. Amma kaga abubuwa akwai damuwa da renin hankali sosai a ciki. Saboda haka lalle yana da kyau mutum ka kare rayuwarka, ka kare incinka. Bai kamata misali kwaɗayin wani abu ka je ka sa kanka a cikin halaka. Wannan shine abin da zan faɗa a ƙarshe.
Awesome. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine kiblafm.com. Wannan episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Satin da ya wuce ga, Malam Ibrahim, wato wannan fadan da ake daga Ukraine, Saudiya ta yi wani abin da yake na alkhairi cikin wannan fadan ga Saudi Arabia. Ta yi wani ake alkhairi cikin wannan abin. Kasan da yake ita ba ta cikin fadan nan, amma ta shiga ta baya. Saudi Arabia ta yi tattaunawa da wato mutanen Ukraine da mutanen Russia, ta yi ƙoƙari har sun yadda su exchange mutanen da suka kama. Ka gani ko? Eh, su yi wannan aiki ƙwarai, su yi wannan exchanging na. To Saudi Arabia ta yi wannan ƙoƙarin ta ya sa an release mutane, adadin mutanen da aka sake over 300, 300, mutane 300 aka sake. Ka gani? Wannan mutanen da aka sake kuma akwai mutanen ƙasashe daban-daban. Akwai wasu Amerikawa ciki, akwai mutanen Europe ciki, akwai mutanen Canada, akwai mutanen wato Morocco, su kuma suna ciki. To gaskiya da na gan wannan abin na ji daɗi ƙwarai, domin a ce kamar Saudi Arabia ta je ta broker wannan peace prisoner swap, ka gani, yana da kyau ƙwarai. To shine magana da muke yin nan. Kaga mutanen da ita Saudiya ta je ta shiga ka yi tattaunawa ka exchanging ga bangarori guda biyun nan, yanda ake yin shi ne, su yan Ukraine suna rubuta sunaye waɗanda suke so a saka cikin 300 nan. She su mika ma Saudiya. She Russia kuma ita kuma ta rubuta nata, Turkey kuma tana cikin, ita da Saudiya suka yi aiki nan, su Turkey nan. To Russia kuma she ta kuma ta rubuta sunaye waɗanda suke so a sako musu. To she Saudiya ta doki na Russia nan ta ba na Ukraine, ta doki na Ukraine nan kuma ta ba Russia, su duduba ciki. Bayan sun duduba ciki, she su mayar da wato amsa wurin wanda suke sakiyan Saudiya da kuma Turkey, da su kuma su doki su ba juna wancan ɓangaren. To wani lokacin in suka amsa ma junansu, suna su ce kamar wani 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 ga ba mu sake, ba mu so a saka su cikin sakiyan.
Na fahimta.
Wanga kuma su ce wani wance wani wani a fidda su ciki. To haka wanga kuma sai su ce a ba mu yadda, inda kuka ce kara sa wani, to a saka wani. Haka za a yi dai har a zuwa yadda. Ka gane? Har a zuwa yadda. To lokacin da Saudiya da kuma Turkey suke wannan negotiation nan, garukan duniya kuma suna gaya musu kaman to mutane mu adadi kaza suna wurin nan, a saka su kuma ciki. To ka gani, lokaci nan ta kasa kuma akwai pressure da ke nan. To Saudiya kuma shi ta ce kaman kagan muna so mu sayar wannan abin ga mutane da kuka ce uku ga ba ku saka su cikin, ya kamata ku saka. In ku saka mun masa musu su ma mu ce su saka kaza wani wani.
Ka gane ko? Ya so a samu a yi wannan deal da. To yanzu tsakani da Allah, mu doke shi, shugaban ƙasar America ya ce akwai mutane guda guda shida da yake so a saka cikin misali. She President Muhammadu Buhari kuma ya ce shi ba zai yarda ba, shi ma yana da shida, in ba yana shi ba kada yana America. Ya yiwu?
Ba zai yiwu gaskiya.
To ka gani, ka gani nan shi ta in kai dan Najeriya ne ko wani president na Akufo-Addo ya zai shiga ba field shi ba, bai ya shiga yi wannan abin nan. Inda zai je yi wani wasu swap shine gida tsakanin shi da Boko Haram da kuma yan kudu fada-fadan na wuri na yayi wannan abin. Amma wanganga siyasan da suke yin nan ba mu mutanen Afirka ciki. Shi na shiga cikin magana abin da yasa na ce kamar kar mutane mu Nigeria, Ghana, Niger da suke wannan wato Russia su je su yi wannan abin, kar su yi. Ka gani nan gashi na an yanke wannan deal na an sako mutane da dama, amma yanzu nan da muke magana da yawan mutane daga Africa suna da dangi daga Russia nan da ke ba su taba jin su batun da aka soma wannan fadan nan. Don tun kafin a zo shi shugaban ƙasar Russia ya zo ya ce wai ya baka citizenship kasan ka ji yaƙin nan, labari ya nuna wasu mutanen Africa an masa musu sun te wurin da sun je sun kwanta, an masa musu. Ka gani? To yanzu ana so a bar kai da kanka ka zo, domin labari ya nuna kamar ana masa ma mutane ne, shi yasa suka kawo wannan abu, suka ce yanzu sun baka citizenship. To kaga nan abin da Saudiya ta yi ta broker wannan wato prisoner swap na, in ka tafi aka kama ka mutumin Africa, na baka ya ka succeed. Go ahead, go ahead, Brother Ibrahim.
To alhamdulillah, gaskiya wannan abu da Saudiya ta yi abin jinjinawa ne, domin duk mutumin da yake cikin matsala kuma kai ƙoƙarin fitar da shi cikin matsala, to wannan abu ne mai kyau, yana da mahimmanci sosai da sosai. Kuma hakan bayanin da kai, to wannan yana ƙara bayyanawa cewar to mu fa mutanen Afirka mu san me muke gurin waɗannan mutanen, ba mu da kima da mutunci a gurinsu. Idan har ka ga ana nuna kana da kima, to akwai wata amfanuwa da suke son su yi da kai. Kamar misali wannan abin da ya auku a shi shugaban ƙasar Rasha, kaga kenan saboda yana ganin cewar a'a, akwai wata amfanuwa da yake so ya amfana da su mutanen Afirka kenan. Kaga ya ɗauka cewar tunda yana gani mutane ne wanda ba su san me suke ba, ba su san kima da incin kansu ba, to bari zai yi amfani da su, wanda yana tunanin cewar zai cimma nasara. Wanda kuma ƙarshe wannan abun kusan ko da an yi abun, ai ba tabbacin alkawarin da aka ɗauka za a cika in ma mutum ya dawo. Tunda kaga misali yaƙi ne wanda aka fara shi, shin kana ga akwai ranar dawa idan ba wai a ce a'a gaba ɗaya wannan wutar an kashe ta ba? Kaga ba lokacin dawa fa.
Haka ne.
Ko shekara nawa za a yi kana can wancan kana filin daga ba misali a'a je za a ba ku wani guri ne cewar idan an kare daga wannan gurin za ku dawo gida, a'a can gaba za ku yi kawai sai abin da Allah ya yi. A taƙaice dai kaga ba tabbacin mutum zai dawo da rayuwar shi. To saboda haka kaga lalle maganar da ka faɗa na faɗa yana da kyau mutum kar kwaɗayin abin duniya sa ka je ka saka rayuwarka a cikin wahala. Don wata wahalar ma har gwara a ce a take za a kashe ka da a ce za a dinga gana ma wata wahalar, musamman ma kuma su can ɗin in har suka gane cewar kai mutumin Afirka ne, to wahalar ma da za ka sha sai ta fi wa'ancan.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan abin. Kaga wannan yana da very important, domin da aka ga aka ce za a ba da citizenship da yawa ruwan ido ya tashi. Shi yasa yana da kyau su ji wato wannan magana da muke da kyau, su san kaman ba sauƙi ba ne fa ka ji an ce za a baka kawai. Banda wannan kuma ka gan shi kwalin shi wannan kasan Russian nan ba kwali ne da yake da kima a idon duniya ba ne. Ka fahimta? Bai shi da kima. Na farko cikin Europe nan ba shi cikin European Union. Ba irin kaman kwali ƙasashen su cikin Europe kaman Germany da France da sauransu, su suna su baka dama ka shiga kasan juna da sauƙi da kwali ɗaya. To ita Russian ba ta cikin wannan tsari na. Wancan garukan ga na ga maka su wato Germany, su Hungary, su France, su Portugal, su Spain, su dukkan su sun haɗu wuri ɗaya, suna alaka da junansu sosai. Wangan kuma suna nan ne kamar kishiyan wannan garukan nan ne. Shi yasa in ka karɓa, wai kamar ka karɓi zai maka wani wanga ba ne. Shi yasa ka duba benefit nan bai da yawa, shine gaskiyar maganan nan. Haka kuma ƙasashen duniya kuma, in ka tafi da wannan kwalin ba buɗe maka, kana jin jiki. Amma ka gani kamar ka riƙa kwalin Germany ko wato United Kingdom ko na haka nan, kana samun ka yi tafiya more freely, kuma ana buɗe maka ƙofa maka kuma welcome. Sai za kwalin nan da suka samu mutanen kamar za a baka, in ka karɓi, amfanin shi da zai maka ba shi da yawa. Banda wannan kuma, ko da ka karɓi za ka zauna cikin kasan nan, kasan nan kuma an ka je ka duba yadda suke ma baki, ka san kai da kanka ka san kana wurin nan ne do ya zama dole ne. Ka gane, ba wani abu ne da yake yi wanga ba. Shi sa bai ko da za mu ce dai akwai mutanen kirki, akwai wanda ba su da kirki cikin kasan nan, amma baki cikin kasan nan ba su cika samun kwanciyar hankali ba. Shine gaskiyar magana. Za mu move on, mu tafi daga Democratic Republic of Congo. Congo, wannan ƙasar nan da ke Africa, ina ce wannan sunan dai kana yawan ji, ƙasar da ake shi Congo.
Ina jin Congo gaskiya.
Ta Congo nan kuma kasan tun da suka karɓi independence, fadace fadace aka saboda ana ta yi wuri, ana ta yi wurin nan, fadan ya yi yawa sosai. Daga suna cikin Central Africa, su ne da ake kiransu Zaire nan. Abin da ya faru wurin nan, Malam Ibrahim, yana da ban mamaki, jama'a masu sauraro. Wato wani zoo ne, zoo sai mu ce gidan da ake yi, ba mu ci ana kiwo, ake saka dabbobi dai a zuwa yi kallo, domin a zuwa yi kallo shine zoo, ko ba haka ba?
Eh, yanda ake aje namun daji ke.
Namun daji a kukulle su cikin wasu keji sahin ga kana zuwa ka saya kai kallon su. To, satin da ya wuce ga cikin garin Congo abu ya yi zafi, ana neman wasu birori guda guda uku da aka sata. An sata, wai an kidnap wannan birori ne, kamar yadda daga Nigeria ake samu wasu su saya su tare ka hanya su kidnap, su ce wai a ba su kuɗi da sauransu. Da wannan birori guda guda uku an kidnap su daga Democratic Republic of Congo, wai ana neman sai an biya kuɗi sannan a sake su. To, wanda suke run wannan zoo nan suka ce wai ransu ya bata. Abin da ya faru ne, on the 9th ta wuraren 3 a.m., ƙarfe 3 asubahi, wani ya zo doki wannan birorin guda guda uku. To, sun ba da sunayen birorin nan, sun gwada kuma hotonsu. Da mai shi ya sata birin nan, sai ya tafi ya je ɓoye su wani wuri. To, shekaran jiyan ga mai shi ya sako musu video, ya nuna musu kamar birori na hannun shi, ya kidnap su, sai an biya kuɗi, kamar da ake kidnap mutane daga Africa. Yanzu fa birori ake kidnap fa, birori, birori.
Wai biri biri wannan koko dai wani mutum ne mai sunan biri?
Biri dabba, dabban birori na biri, biri dabba uku an kidnap su, wai an biya kuɗi. Kakan yunwa, yunwa, yunwa cikin Africa ya kai matuƙa kenan fawo, ya kai ya hau, domin biri fawo yanzu an fita kan mutanen da ake tarza yanzu ukun nan. To, wannan birori guda guda uku ga sunayensu da suka bayar. Suka ce ɗaya akwai Caesar, sunan ɗaya kenan. Biri na biyu kuma sun nuna sunan shi Hussein. Kaji?
Wa?
Hussein, sunan biri na biyun kenan. Ka gani?
Hussein?
Hussein, sunan Hussein cikin birorin da suka sata, aka sa aka kidnap guda guda uku nan, sunan da Hussein. Nan da na gani shi na ce a a a, in dai masu birorin sun sa wannan suna, sun cancanci a sata musu biri. Malam Ibrahim, me ka fahimce cikin wannan development? Ni ya ban dariya na kuma ji haushi da na ga sunan. Ku doki wannan babban suna na jika manzala, ku je ku sa ma biri, ku ce sunan biri na Hussein.
Ina wannan dai ban ji daɗi ba. Brother Ibrahim, da san kana da magana, Malam Ibrahim Adamu, ka taba muna da yake kidnapping daga Nigeria an ka ce an yi duka mutum na ke kidnapper ce a kakudi, amma gashi daga Congo yanzu ga birori na ke kamawa. Go ahead.
To yanzu in na tambaye ka, ka bani amsa?
Na baka amsa.
To wai ƙasar ba mutane ne sai birori?
Akwai mutane.
To kenan birin ya fi mutum daraja a ƙasar kenan.
Very good question. Kaga wannan ɓangaren nan akwai wani abin da United Nations da kuma wasu organizations in duniyan da suka sa cikin dokokinsu kama kiyaye rayuwan birorin wannan guwan, domin ana fadace-fadacen da ake yin yana kashe musu birorin nan. Ka gane ko? Shi sa an kwashe da yawansu an kai su irin wannan gidaje na zoo na ana duban su. To wannan dai ta wannan guwa ana yi. Sa'an nan kuma mutanen China kuma akwai wasu part, wasu abubuwan da ke jikin birorin da suke so, ka san su suke so. Shi sa ana ya kama birorin a je a hallaka su, a cicire wannan abubuwan nan, a je a sayar ma mutane su smuggle su je da shi China. Ka gani? Kaman wani abu kuma da yake ya sunan shi giwa, shi kuma haka nan ne, giwa yana ragewa daga Africa domin me? Mutanen Chinese suna za su sai wato wannan ya yi kan shi kahon da ke fitowa, ka gane, na giwan nan da kuma wasu abubuwa.
Haƙorin shi.
Hakoransu suna sai duka suna kai shi China. Shi yasa kana kaman ga biri kato an bar ya kwanta ya mutu saboda me? Saboda wani hakorin shi kawai za a cire shi kwanta wurin da shi ta cire muna wannan beautiful animals na out of our continent mu. Shi yasa ana protect iri wannan dabbobin da shi yasa Congo suna da iri wannan abin. Akwai wani rebel leader daga Congo nan ana kan shi wato Laurent Nkunda, yanzu aka ga yana kurkuku daga Rwanda. Wani lokacin da aka kama shi, cikin abin da ya bada aka yi fushi da shi, an ce wai sojojin shi na kashe wanga birorin ga. Ya zo ya ba da magana, ya deny magana na kan YouTube, ya ce ba haka nan ba ne, shi ya sa kada taba birori, kada yi kaza da sauransu. Shi yasa za mu ce gaskiya ne daga wannan DRC akwai wato Democratic Republic of Congo akwai wannan importance to birori. Shine gaskiya magana.
To ka gani, saboda abin ai akwai mamaki, akwai ɗaura kai, Malam Fu'adu, a ce ga mutane amma a ce an je an yi kidnapping wuri. Kaga ya tabbatar cewar lalle suna da kima da gurin. To amma ni ma zan bi sahun naka, abin da wannan shi da aka zo aka ɗauki suna wanda yake suna mai kima ne a musulunci, aka sama wannan birin. To ni ko za a maido kowa wannan ka a dawo da shi.
Kana ba mai birin kayan shi duk ya ba suna.
Eh, a ya da wannan aikin mutunci ne. Ai kaga yanzu kaga irin wannan abun, wato abubuwa ne wanda wasu guraren wannan abun zai iya haddasa wata fitina.
Gaskiya ne.
Yawwa, wanda misali kaga idan guri ne wanda a ce musulmi da musulunci yana da ƙarfi gurin kuma suna da zafi, to wallahi wannan abin zai iya haddasa fitina. Biri fa, biri a ce an ɗauki wanda duniya ta yadda jika ne na manzan Allah, an ɗauki sunan shi an sa ma biri. To kaga wani abu ne na fitina wanda zai iya tayar da fitina wacce kawai Allah ya san lokacin da za ta kwanta.
Gaskiya ne.
Saboda cin mutunci da cin zarafi ne ga musulunci. Ko to amma abin kaga abin akwai ban mamaki da ban dariya a ce biri an zo an yi kidnapping na biri.
Bai kamata ba, bai kamata ba. A je a ce domin gaskiya dabba kuma ka san ba su yunwa ne fa ho, yunwa da talauci cikin Afirka yayi yawa. Ka gani?
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Yunwa ne dai. Kaga akwai wasu mutanen da na taba gan bidiyon su, ina so in gane wani jihar suke, har yanzu ban gane ba. Daga Nigeria dai suke, jihar dai ban sani ba. Suna fitowa da wasu wani biri ne ko wani dabbobi ne akan ga na daji, suna wasa da suka hanya da sauransu.
Okay.
Ka gane?
Wani akwai abinda wani fanni wasu guraren ana kiran su gardawa. Wani fanni wanda suke wasa da kura da biri.
Eh, wani ya ce za mu kawo gardawan nan mu zo mu diyo domin suna so na su yi kyafa kara za a doki a kwashe musu birorin su nan, domin kagan birin nan cikin maganan da ya faɗi wani suka shiga da su gari suna samun musu kuɗi sosai in suka yi rawa, in suka yi wasa, ana ba su kyauta, ka gani. Amma su da a lokacin da mun taba wani lokaci za mu zo da su mu duba yadda suke abinsu, amma annoban nan shi ya hana su, domin ji yan sanda wai ba za su yarda su fito ba, don suka fito da su ana cika, kuma ana tsoro kamar aka cika kuma kaga annoban kuma wurin ya fi tasiri, wurin da yake an yawa. To yanzu da annoban yi saukin gadi ya kamata mu zo mu duba, domin gidansu nan masu wannan abin nan gaskiya maciji fa wanda yake very poisonous maciji, suna yaro ƙarami cikin gidan na ya doke sa ya sa hannu bakin maciji, ba abin da zai yi, yi wasa da shi, ba abin da macijin zai yi. Ka gan wannan video na Malam Ibrahim?
A gidan zoo?
A'a, gidan ya su wannan mutanen gidansu, domin ya ce wai baban shi ya bar musu gado. Gado.
A ƙwarai ko, sosai ko, suna masu wannan, suna wannan abin sosai.
Na gani.
Ka ga mutum ya zo ya kama maciji ko kura ya sa hannu lafiya lau, ba wani abin da za su yi mashi.
Abin ban mamaki, abin ban mamaki. Ka gani macijin ya doke sa bakin shi ya kan ga ba abin da zai yi.
Na ai ban na dai in gaishe daga nesa.
Eh, amma sai na duba ko na ce kaman in macijin ya zo ranar da ba su ba shi abinci da kyau ba, ba kyau fa, maganin bai aiki.
A kuma gaskiya ana samun Bacin rana gaskiya.
Accident. To ka gani ko?
Saboda akwai da dama ƙwarai kuwa, ai a tarihin ka duba za ka ga akwai da dama wanda suke wasa da macizai wanda asali macizan suke sanadiyar mutuwarsu, akwai da dama haka.
Shi sa don da cewa sun san sirrin abin da ya kamata su gama da Suratul Fatiha kowane lokaci kenan.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, saboda ai wani lokacin wato matsalar da ake samu wani lokaci irin wannan, to za ka ga misali kamar a gona haka ko wani guri ana iya ganin wani kumurci, wani maciji, misali irin bakin macijin nan. To sai a gaya za a yi da shi, sai a ce to abin da za a je a nemo masu wasa da maciji su zo su kama shi. To mafi akasari wasu suna samun wannan matsalai, idan suka zo wurin kama shi din to za a samu matsala, ko kuma in sun kama shi mamadin su je su sake shi sai su ce za su yi wasa da su, to sai ka ga an samu bacin rana ya zama shine sanadiyar mutuwar mutum. Akwai da dama suna fuskantar wannan matsalar gaskiya sosai, musamman dan ɓangaren wasa da macijin ma gaskiya ya fi hadari akan wasa da kura.
Abu daidai ne da na gani da ban so cikin abin da suke yi nan shine buge-buge dabbobin da suke yi, ka gane ko? Ba na so da wani lokacin dabban bai ji magana ba sai kai kamar sun buge shi akan ga kamar kai baka ji magana yi kamar suna wurin na gaskiya yana taba ni ƙwarai. Shine muka yi magana ma in nika magana da su shine abin da zan faɗi musu wannan wurin na menene hikiman yi haka nan, domin ka gan dabba ba mutum ba ne, bai da wannan ƙwaƙwalwa da zai fahimci command yadda mutum zai fahimce shi. Yasa na ga suna yi haka na gaskiya ina fi wani zafi.
Eh, abin da yasa dalilin wannan abu, in ka kula yanzu misali yanzu kamar nan ƙasashen Turawa, ai za ka ga musamman ɗauki misali kamar kare, ai ka ga ana bashi, ana karantar da shi wanda za ka ga abubuwa zai dinga yi na ban mamaki yadda ka san mutum. A yi mashi magana a ce yi kaza yayi, yi kaza yayi. To su abin da suke ɗauka wannan lokacin, duk mutumin, duk ko ma menene, idan har ya zama cewar kana fahimtar shi yana fahimtar ka, to za ka ga cewar idan yayi wani abu na ɓacin rai, to ranka zai ɓaci. To idan ka kula misali kuma al'ada ko ɗabi'u musamman na Hausawa, to za ka ga misali tamkar yaro idan yana wani abu kai mashi tsawa bai bari ba, to wani za ka ga yana da saurin bugu. To wannan dalilin ne tamkar tun da ai suna fahimtar su, sun ba su umarnin yin wani abu sun ƙi, to dalilin wannan rayan su zai ɓaci sai su buge shi. To in suka buge shi, tunda ai ya ji a jikin shi, to zai yi abin da ake buƙatar yayi.
Na'am. Interesting. Kaga za mu koma kan maganan a Saudi Arabia sannan mu zo mu karkare wannan episode.
Na'am.
Kagan ta yi ƙoƙari ta shiga tsakiyar Russia da kuma Ukraine, an sako mutane kusan 300. Da wannan ƙoƙarin duniya kowa ya yaba, kuma alama kuma ne kaman ta fito daga daji. Saudiya ta fito daga daji, bi ma'ana dajin wannan dan jaridan da aka ce wai wannan Crown Prince Muhammad ya sa an je an daddasa shi daga cikin embassy na Saudiya daga Turkey. Ina ci ka tuna da wannan maganan nan.
Eh, ƙwarai ko, wanda in ka duba lallai ƙasashen duniya, musamman ƙasashen Turawa, sun yi hushi sosai akan wannan abu.
Sosai sosai. To tun wannan lokacin na shaka fita shanin Saudiya nan, ana aka aje su gefe, ba su dama suna shigowa cikin irin wannan abubuwan. To wannan alama ne na farko kaman an fara sake musu giya kaɗan kaɗan, ka gane ko? Alama ne. Sa'an nan kuma kaga Saudiyan nan wani lokacin in ka takure mata ka kuma yi haƙuri, akwai dalilai. Cikin dalilin kagan akwai ɓangaren siyasa, sannan akwai ɓangaren addini. Musulmin duniya duka, duk inda yake, komai fahimtar shi, kaga yana gan kiman Makka da Madina, kuma cikin kasan Saudiya kuma take. Kuma musulman duniya kusan 2 billion suna gan kima wannan kasan. Kuma wannan kasan kuma komin fahimtanka akwai wani abin da yake in ta tashi da kuka ta ce a matsayin musulunci, jikinka ya yi zafi. Ceta yana da wuya a daure su a ce wai an fidda su cikin shanin duka. To ina ga cikin wannan abubuwan nan ne ya zama dole za ta haƙuri. In ba ka ba, inda wani kasa ne daban ne da an fi masa mata ya fi abin da aka ma Saudiyyar nan. Cikin dalilin shine musulunci. Muna jin ka.
Wannan gaskiya ne. Akwai abin da za a yi mata, misali kakan iya ka yi laifi ko kuma misali yaro ya yi laifi, e ka haƙura, amma za ka yi mashi abin da na ya je ya gyara halin shi kar ya sake aikata wannan abin. To kusan shi ne tunda ya zama na cewar dole suna ganin cewar akwai hanyoyi da dama wanda dole sai an yi hulɗa da ita. To amma mi bari a yi wani abu wanda zai zama jan kunne a gare ta. Tunda kamar yadda ka faɗa din, idan ba ya zama na cewar su sun zama cewar igiya maɗaurin kaya ne, in ba da su ba a fasa, to kaga a yanzu ɗin ba za su nemi wani hanyar sasanci wata haɗa hulɗa da su ta wata sasanci ba. To amma me so suna ganin cewar ita igiya ce maɗaurin kaya, in ba da ita ba kayan ba za su ɗauru ba. To ya za a yi? To dole za a wace hanya ce za a bi wanda wannan abin shine zai zama maslaha, ma'ana a yafe mata wannan laifin da ta aikata.
Na'am, na'am. Isa a musulunci manzo Allah ya kawo wani wato a kima ma wannan kasan nan ne da yake wanga mutanen da suke wanga duka suna cin albarkacin wannan wato fiye halitta. Ba ka ba ka san in ka yi abin da aka yi daga wurin nan, daga Ghana ko Nigeria ko Niger ko Benin ko Chad, ka ji wuya fa ba barinka wurin na Da aji Ba ka kara fitowa cikin dajin da ka gani.
A sosai. Kwarai kuwa.
Shi yasa muna je jin daɗi.
Yau sai an manta ma da an aje ka.
Kai za ka saura wurin nan ne ka bushe wurin nan ka ji wuya. Amma kaga mu duka dai muna hope dai kaman irin abin da aka yi ma Jamal Khashoggi kare a kara yi kuma, domin gaskiya ba daɗi. Ina tune wannan lokacin na da na ji an ce ma kaman Saudiya ta sa aka yi mana, sai na ji zafi, sai na ji zafi.
Ba daɗi.
Eh, Don wasu da sun ji sunan Saudiya cikin abu kawai za su sa ma musulunci laifin nan ne, ba su duba kaman siyasa ne wasu suke.
dole rai ya ɓaci. Wannan gaskiya gaskiya ne. Gaskiya
Sai su kawo musulunci. To shi na abin da ya bari muke jin zafi, muke gan kama ba mu so wannan abin nan. Shi yasa in dai ta fito cikin dajin nan ne ta rufa ma musulman asiri, ka gane ko, wannan abubuwan siyasan da ake yi wanda ke jawo wani bakar jini da sauransu, ka ta yi domin tana yi sha zana kaba musulunci kuma na ce musulmai sun je su yi kaza, su yi kaza, domin wurin nan ne headquarters ko mutum ka ki kaso.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Malam Ibrahim Adamu, Kai muna maganan ka ta ƙarshe, musallama da mutan duniya bayan wannan episode na wato muke fara duniya.
To alhamdulillah. To kaga yanzu wannan bayanan naka kai sai suka ƙara fito da bayananka ƙarara, wato abin da ya shafi siyasar duniya. Watan da kaga ai wannan lalle siyasar duniya ne yanzu, wannan sulhun da ita Saudiya ta shiga a tsakanin wannan faɗan na Rasha da Ukraine. Tunda kaga in ba siyasa ba ne ta duniya, kaga haka ba za ta kasance ba. Wannan shine, ina yi wa kowa fata alkhairi, Malam Fu'adu Umar da masu bibiyar wannan shafi mai albarka.
Masha Allah. Mun gode maka, wa alaikum salam. Website mu shine kiblafm.com, ku log on ku access resources mu. Ba da jimawa ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until then, salam.